أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan fa'ida ita ma ta ɓangaren gyaran gida ce, kamar namiji wanda yake da ƙarfin sha'awa, wanda yake da ƙarfin gaba, wanda gabansa yana tashi, yana da ƙarfin gaba, sai dai yana da matsala ta saurin kawowa. To dukkan wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa yana irin wannan mataki ne na saurin kawowa, kana da ƙarfi da kuzari da komai, amma in ka je ga iyali ba ka wuce minti 2, minti 1 ka kawo, sai kuma wani lokaci. To insha Allahu nesa ta zo kusa, ga maganin matsalarka cikin sauƙi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da kake buƙata shi ne za ka samo zoɓo ko kuma in ce soɓo, sannan za a nemo citta ɗanya. Zoɓo kamar waɗanda ba su san shi da wannan suna ba ko ba su gane shi ba, ga hotonsa nan za ku gan shi. Farko za ka nemo zoɓo cikin ƙaramin kofi, sannan za ka samo citta madaidaita guda biyu, za ka kankare bayansu, sannan za ka ɗan daddaka su sama-sama, sannan za ka kama wannan zoɓo ka sa ruwa kamar kofi 2, sai ka haɗa da wannan citta ɗin, sai a tafasa shi sosai, a dafa shi. Bayan nan za a sauke, sai a bari ya huce, sannan a tace shi, a kawo zuma kamar cokali 5, sai a zuba a kai a juya sosai. Za a raba wannan haɗi kashi biyu, za a sha kashi ɗaya awa 1 kafin a kusanci iyali, ragowar za a ajiye sai washegari sannan a yi amfani da shi. Za a maimaita haka tsawon sati 2. Insha Allahu ɓangaren saurin kawowa za a samu waraka, kuma za a ga canji, kuma za a ga bambanci da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.